Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Litinin 13 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiyya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga taƙaitattun labaran. Gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewa tana samun nasara wajen farfaɗo da kamfanonin ƙarafa na Ajaokuta da ke jihar Kogi. Ministan ƙarafa Shu'aibu Abubakar Audu ne ya tabbatar da hakan a wani taro da ya yi da manyan jagororin jam'iyyar APC na jihar Kogi. Ministan ya ce tuni gwamnatin tarayya ta sanya hannu akan wata yarjejeniya da kamfanonin da za su yi aikin samar da kayan aikin kamfanin. Gwamnatin jihar Kano ta nemi da gwamnatin tarayya da ta biya diyya bisa dakatar da hawan sallah da aka yi a jihar na tsawon shekaru 2. Kwamishinan ƙananan hukumomi da harkokin masarautu Alhaji Tajo Usman ne ya tabbatar da hakan a jiya Lahadi ta cikin wata sanarwa. Ya ce dakatar da hawan sallah da ake yi ya haifarwa da jihar asarar tattalin arziki, inda ya ce hakan ne ya sanya suka buƙaci diyya. Gamayyar ƙungiyoyin matasan yankin Arewa ta Tsakiya sun bayyana goyon bayansu ga Dr. Gbenga Olawepo-Hashim a matsayin wanda za su zaɓa a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027. Ƙungiyoyin sun bayyana hakan ne a wani taron manema labarai da suka gudanar a birnin tarayya Abuja. Sun ce yankin Arewa ta Tsakiya ya daɗe yana bayar da gudunmawa a Najeriya, amma kuma ana nuna masa wariya wajen shugabancin ƙasa. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta tabbatar da mutuwar wani soja bayan da wani mai ƙwacen waya ya saka masa wuƙa a ƙirji a gadar Kawo da ke jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Mansur Hassan ne ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce lamarin ya faru ne a lokacin da jami'in sojan ya tsaya domin gyara tayar motarsa bayan ta fashe. Wata gobara da ta tashi a kasuwar Kara da ke jihar Kebbi ta haifar da asarar dukiya mai yawa. Gobarar ta tashi ne a jiya Lahadi, kuma shaguna da dama ne suka ƙone a yayin tashin gobarar. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa mu ci gaba da shigo.